Wani mutumi ko ya karanta aya wa mai taqillaha yaj'al lahu makhraja, sai ce oh haka ne, to shikenan. Shi wai zai gwada Allah ne ma. Imaninsa ya ce a to ai tun ga Allah ya ce kuma Allah ba zai karya ba. Kawai mutumin nan sai ya tashi ya fita ya je daji. Da ya tashi fita a gidansa bai ɗauka abinci bai ɗauka ruwa ba. Ba Allah ya ce wanda ji tsoron shi zai ce da shi ba. Ba ruwa ba komai. Ya je ya samu tsakiyan daji ya samu kogo shiga ya kwanta abinsa. Yana jira da ya ga ikon Allah. Ai Allah ya ce mai taqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haisu. To yana tunani ta yawa arzikin za ta zo, ai dai ban ɗauko kayan abinci ga gida ba, zan ga yadda Allah zai azurtar da ni. Ana cikin haka sai Allah ya sauko da wata hadari da iska. To akwai makiyaya, sai suka ɗauka, sai suka ruwa ya takura musu, suka shiga cikin wannan kogon. Suna shiga suka haɗa wuta suna dafa abincinsu. Shi kuma bawan Allah kai yana ganin su ya ce ko magana bai musu ba, wai kai magana ma ya taimaki Allah. Allah ne ya ce zai arzuta can da bai tunani, ya ce yau shi ko zai gani. Ko kula su bai yi ba. Wani ya goshi can ga wani mutum can, ina Allah sarki sanyi ne, wane wane ya banza da su, wai ba zai magana ba, yi magana ma ya taimaka ma Allah. Kawai sai suka yanke shawara, ka wancan ina ganin sanyi ne ya duke shi ba zai iya magana ba, mu taimaka mu kawo shi baki wuta ya dan ji dumi. Suka kawo shi yana ta kallon su ko kula su bai yi ba. Shi sai ga da Allah zai bashi arzikin nan. Sai suka ce Allah sarki sanyin ta duke shi, ko abinci ma ba zai iya ci ba, ba zai iya ba. Ko sai suka kamo bakin za su bashi abinci. Ka duba ga Allah ba, ko sai fashe dariya. Ka duba ya ce gaskiya ya yi daga gaskiya ne. To me yasa mun ba wannan imani? Ka je aiki an ce suka aske muka ce ku da aikin na kun ci ubanku, ba za a yi ba. Ka wuce abinka, Allah ba zai azurta ka ba. Sahabbai a Maka da suka tashi hijira, tsakaninku da Allah da kuɗinsu suka yi hijira, fita suka yi babu komai, sai ga sahabbai sun yi kuɗi. Me yasa kake tunanin wai idan kai wa Allah hidima Allah ba zai biya ka ba ne? Me yasa? Amma kake tunanin kama inda demokradiya hidima za su biya ka, me yasa to? Kuma an tambaya an ce na mumine sai ka daga hannu, baka rena kanka wayo ba? Me yasa kake tunanin ka bi Allah ba ka samu abin da kake so ba? Me yasa muke tunanin sai mun saba wa Allah mun samu abin da muke so? Me yasa? Mace ce take tunanin in ta sa hijabi ba da samu miji na gari ba, ba da samu mijin aure ba ko? Me tunaninta? Sai lokacin da za ta yi yawo babu hijabi ta fito tsirara, wai sai maza sun gani suke me suke yabawa. Ka je ka tambaye su gudanar take yawo shekara 50 babu hijabin ta yi auren? Sai ka je hau iyaye yanzu fa lallacewa. Sai a ce mata to ke kullum kina aiken yarinya shago da hijabi, to wa zai gani, wa zai gami? Shikenan sai ga yarinya ta fa fita babu hijabin za ta je shago, sai da wani ya gani ya taya. Wannan rashin hankali ne. Ki tsaya ki kiyaye dokokin Allah, Allah zai taso wani yana zaune ya shirya bai shirya ba, Allah zai taso shi. Wallahi haka Allah yake al'amarinsa. Shi aure na mace ba ruwanka, kai dai ka bata tarbiyya. Dan ka san ka ajiye yayanka a gida ka kulle ta, sai a ce me to kullun ka bayan ya kulle ta wani zai gani. Ƙarya ne wannan magana. Tana gidan tana kulle, aka ji an kusa ƙofa. Wane ne? Ai ustazu wane ne? Ba zan ce mai kuɗi ba, ustazu ce. Shi ba za a burge shi ba ko? Aka ce waya ce ai yaron gwamna kaza ne. A to masha Allah, kaji aya ta aiki. A ustazu wane mai tsoron Allah ne ya zo. Bai to gani ɗarka ɗin ba ma. Ba ku taɓa jin wani tarihi ba da ake bayarwa? Wani mutumi yana tafiya sai shiga wani gona. Da ya shiga wannan gona sai ya samu tufa. Wucewa yake fa gona tana da katanga, tufa ɗin ya faɗo a wajen katangan gonan. To yana jin yawa sai ɗauka ya ci. Yana ci sai tuna ai ba nashi ba ne. Ka ji mutanen daɗin Allah. Mun ko yanzu mangwaron mutane muke zuwa muke ciro, ana bin muna gudu. Sai tuna ai ba nasa ba ne wannan dabino, wannan tufa ɗin. Kuma ya aka yi ci abin da ba nashi ba. Sai zuciyar shi ya kasa natsuwa, da yake mumini ne. Sai ya je na neman mai gonan nan, sai ya shiga cikin gonan. Sai aka ce masa Allah sarki, ai mai gonan ba a nan garin yake ba. Misali a ce ba a nan yake ba, yana Maiduguri ne, kuma kusa in tafiyan da.
An ga suka ce to ai tsintuwa ba sata ba, ko a gaban mai shi ɗauka aka ci wuta kuwa. To mutumin nan sai ya ce dole sai ya je ya nemo wannan mai gona ya yafe masa. Yana zuwa ya kai bashi labarin shi, ai ga abin da ya faru, na je wajen mai kula da gonanka, sai ya ce ai ba hakkinsa ba ne, ba zai iya yafewa ba, dole sai mai wannan gona zai yafe. Inda kai ne yanzu mai gadin ka zai ce a kai tafi kawai mun baka naka ne. Ka duba rashin amana na mutane. A mai gonan ne ji mamaki ya ce akwai wannan mutane, ya ce to shi kenan, me kake so? Ce ka yafe. Me ce ba zan yafe ba. Ce haba bawan Allah, ka ji tsoron Allah, ka duba ga nisan tafiyan da na yi dan in zo ne ma ya fara ce ba ka yafe, ce ba zan yafe ba sai ina da sharaɗi. Ya ce me sharaɗin? Ya ce ina da wata yarinya gurguwa kurma makauniya, sai ka yi da za ka aure ta kafin me? Kafin na yafe maka. Ta ustazi ya tunani, kurma makauniya gurguwa, shi kuma ya san me ake nufi da gafaran Allah. Ka san yanzu ba mu sani ba. Allah ya ce ko ka yafe ko ka yafe, oho ni na ci banza. A'a dan uwa, za ku haɗe shi a lahira. Sai ustazi ya ce to shikenan ba komai, na yadda zan aure ta dan dai ka yafe mu. Allahu akbar, ka ji masu imani. To shikenan kuwa sai ya tara limamai a take aka daura aure. Ka san mu yanzu auren da muke ma na bidiya ne. Wai za a aure ne wasu an tara jama'a, an cika gari, an cika masallaci ko an kawo taliya da shinkafa, an ji zafin hannu, an gasa kumba ko. Ana duk bidiya ce. Kana da yarinya za ka iya kiran wanda kake ba ka dawo limami guda ɗaya shaidu biyu, na ba shi yata shi ke na ɗauke ta ya wuce. Wannan shi ta ce sunna. Amma yau da za ku gwada wannan auren sai kun zama abun surutu a gari ko kun zo da bidi'a, kun saba wa mutanen gari. To a da sauƙi tun gaba manzon Allah ka saba ma ba. Haka ake aure. Nan da nan ya haɗa mai ɗaura aure da shaida, shi yaro ya ansa aurensa. To yana zuwa aka kai masa, aka ce to haka kai yanzu matafiyi ne, ba za ka yi ɗaukar amarya ko a hanya ba, ya kamata ka ɗan huta, bayan kwana biyu sai ku tafi. Mijin nan baban yarinyar nan ya tanada musu wajen zama. Ka ji iyaye na kirki. Ba laifi ba ne kana da kuɗi mutum zai aure yarka, ka masa gida, ka masa mota, ka masa sana'a. Ba laifi ba ne, musamman idan mutumin kirki ne, musamman idan Ustaz ne mai ilimi. Amma ka ba ɗan duniya, Ustaz ne mai ilimi mai tsoron Allah, yana da sana'a ya karama, yana son yarka, ka ba shi jari in kana shi, ka mishi gida in kana da shi, in kana da ƙarfi. To shi ma ka yi masa gida, masa komai. To aka ajiye amarya, ustazin ka yi shiga da daddare, yana ta taraddudin shiga, zai shiga ba zai shiga ba. To hakki ne, dole sai ya shiga. Tsoron Allah suke shi na gaske ba. Yana shiga sai sallama, yana sallama, zai sallama ma sai ce to ai kurma ce ma, amma ne ba za ta ji ba. Sai tana a manzo Allah ce da ku shiga, in za ku shiga ku sallama, in mutum bai ansa mala'iku za su ansa. Yana shiga sai ya sallama, kawai sai ya ji wata murya mai daɗi, wa alaikum salam. Ce a'a ya dai an ce mun ba ta magana, kurma ce kaza kaza. Ce to ne ban ga ikon Allah, ya sha ko muryar mala'ika da ya ji. Tun ga manzo Allah ya ce mala'ika yana ansa, to ya sha mala'ika yana faɗa a'a ji muryar. Sai ya tafi ya je kusa da amaryarsa, yana ɗagawa ya ga wata kyakkyawan halitta da bai taɓa ganin irinta ba, wanda kuɗinsa ma bai isa ya samu wannan matan ba. Jaɓi kawai sai hankalin shi ya tashi, a'a to yaya wannan al'amarin dai? Sai ya ce mata ga abin da mahaifinki ya ce mun. Sai ya ce mahaifina ya ce maka ni gurguwa ne saboda ban taɓa taka na je wajen barna ba. Ya ce mun mece ce kuturta ce saboda hannuna bai taɓa taɓa haramun ba. Ya ce mun makauniya ce, idona bai taɓa ganin haramun ba. Ya ce kurma ce, baibai ce, ban taɓa jin abin da ya sa wa Allah ban taɓa faɗan abin da ya saba wa Allah ba. Dan Allah yanzu ta ajiye addini nata, Allah ya kawo mata miji daga wani gari ko bai kawo? To ina karatu ka ce sai ka ta je university ta garo da maza na za ta samu miji, ko a ce dole sai ga ta yawo duk gidan biki sai ta tafi kamar agwagwa, babu kayan musulunci a jikinta, wai tukunna ta samu miji. In ma ta samu a haɗu, a na sadu a decision ko a dogon da ya ce sama ta yi sama, shi ma ya yi sama, da nan za su haɗu. To nan za a samu gida mai kyau a nan. Ta ba shi labari ta ce ai ga abin da ya sa mahaifi ya gaya maka wannan. Ustazi ya sallan da ya gode wa Allah, masha Allah.
Tsuntsu daga sama da shashe kenan. To haka da yawa wallahi kai ma zai iya faruwa da kai. Yawan fa imaninka da Allah da yaƙininka da Allah da tawakkalinka ga Allah, yawan kusancinka da Allah fa. Idan ka samu ka da alaka da Allah fa shikenan ba. An gama fa. Kai ba ka tsoron lahira, ba ka tsoron duniya. Duk wanda ya ga yana tsoro a duniya ko munafiki ne, babu Allah a zuciyarsa. Shi yasa tun farko wanda zaka fara jin tsoro shine Allah. Idan ka fara jin tsoron Allah, tsoron wani bai isa shiga zuciyarka ba. Amma ka fara jin tsoron wani kafin Allah, to tsoron Allah kuma ba zai shiga zuciyarka ba. Sai dai Allah ya maka rahama ka tuba ka dawo hanya. Sai aka yin uwa mu daina ma Allah mummunan zato. Muna tunanin cewa wai lokacin da muka bi Allah lokacin Allah zai wulaƙanta mu. Wannan mummunan zato ga Allah ne, ba zato ba ne mai kyau. Muna tunanin lokacin da muka bi duniya muka saba wa Allah lokacin shi za mu samu dukiya. Wannan mummunan zato ne. Cewa kake fa in ka bauta wa Allah, Allah ba zai kula da kai ba, amma ka bauta wa shaidan, shaidan zai kula da kai. Ka je tunanin sai da ka je kai karatu ka sayar da iliminka wajen yan demokradiyya lokacin za ka yi kuɗi, lokacin za ka yi suna, lokacin za ka samu da kake so. Wannan mummunan zato ga Allah ne. Ba kama san Allah ba kenan. Mu gyara zatonmu ga Allah, mu kulla alaƙar mu da Allah. Ba ku ji wani yaro da muka taɓa labari ba wancan shekarar? Yaro ne kamar wannan yaron haka, bai ma kai su wayo ba kamar wancan. Babansa ya koya masa sallah. Kai yaron ka iya sallah? Za ka zo masallaci da yaron kake zuwa? Ba abin da ya shafe shi. Tun da yaron nan shi da ya zo duniya aka sami ya wuce matsayin jariri, shi ke suka raba jiha da yaron. Ba abin da ya haɗa shi. Aka ce arewa ma ba bai neman yaro sai mai sai damuna ya zo. Lokacin zai kai shi gona ya masa amfani sai ya neme shi. Yaron nan kamar wannan ɗan ƙaramin yaron, baban yake koya masa sallah, yake ce masa idan kai sallah Allah zai ƙaunace ka, Allah zai so ka. Yaron nan kullum za a tafi masallaci shi ake zuwa, hajjiran baban yake yi su tafi. Kajin da ake tarbiyyar yaya. To wata ran sai yaron nan ba shi lafiya, baban zai je masallaci sai yaron ce zai biya su ce a tsaya ba kai lafiya, rashin lafiya ba sosai. Sai yaron ya ce ba kai ka ce min idan ne sallah Allah zai so ni ba? Ya ce eh. Ya ce to mu je in sallan kuma Allah zai warkar da ni. Dan yaro ba yana zuwa aka ce aka gama sallan na yaron ne ya dawo sakwai kamar bai taɓa rashin lafiya ba. Ka ji yaro mai imani. Wato yanzu babu wannan tawakkali a zuciyanka, babu wannan imani a zuciyanka. Kana tunani sai lokacin da ka sayar da addininka, lokacin da ka saba wa Allah, lokacin da ka zama dan iska, kana tunanin lokacin za ka samu duniya. In sana'a ne kana ganin idan ka tsaye da gaskiya ba za ka yi arziki ba. Sai lokacin da kai me ka yi ƙarya ka cuce jama'a, lokacin kake tunanin za ka yi me za ka yi arziki. Wannan fa shine ma'anan alaƙa da Allah. Kai ma za ka iya fa. Su ma bayin Allah ne, kai ma bawan Allah ne. Ka je kai sujjada, kai wa Allah kuka, ka ce Allah taɓa zuciyanka. In baka jin Allah a zuciyanka, je kai wa Allah addu'a. Muna cikin watan Ramadan, Allah ya taɓa zuciyarka, zama me ka zama mutumin Allah, ka zama kullum Allah shine a gabanka. To wannan za ka samu rayuwa mai daɗi. Sai ka samu baka da ko sisi, amma sai kana fari kana kiba. To baka da matsala, ai ba sisin ba ne a gabanka. Me a gabanka? Alakanka da Allah. Yasa mutane sun nisa ne malam, mutane sun nisa da Allah inda ba kwa tunani. Har ya kai yanzu in ka ce a dawo ga Allah sai a ce kana da zafi, kana zagi, kana kaza. An riga an nisa ne. Kawai mutane sun fi so a ban mutane kawai a tafi a haka. Sai ka ji wani ma sai ya ce ai kowa da kabarinsa, kowa da kabarinsa. Za ka gani. A nan za mu dakata in Allah yadda. A wani gafa dai Allah wa muladansa, a wani kuskure Allah ya fi mana. Na'am. Akwai mai tambaya? Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.